Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar musulmin duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Ubangiji Allah ya tsare mu, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Matar Mamman, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Maryam Abdulaziz, wato Mai Ƙosai, ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Jin hakan ya sanya ta yin tsit duk da irin raɗaɗin da ke ƙafar ke yi mata, amma haka ta shiga yin ƙoƙarin shanyewa. Asibiti kai tsaye suka wuce, da yake akwai wani friend nashi da suka yi school tare da shi, to shi sai ya tafi fannin likitan ƙashi, shi kuma Mamman ya wuce ɓangaren likitan mata, wato ganin ofis ɗinsa ya wuce kai tsaye, da yake kowa ya san shi ba tare da an masa wani shamaki ba. Ya wuce yana tura ƙofar ya iske shi zaune yana duba wani fayil da ke gabansa. Miƙa masa hannu ya yi alamar musabaha bayan ya yi sallama cikin ofis ɗin. Cike da murmushi shi ma ya miƙa masa hannu. "A ikon Allah, yau kai ne a ɓangaren namu?" Haɗe fuska Mamman ya yi kafin ya ce, "Ni matsalata da kai rashin natsuwa wallahi. Shekaru na yi ko kuma tafiya na yi ta dindindin?" Dariya ya yi ɗayan kafin ya ce, "Zaɓi wanda ranka ke so mutumina." "Ka ga Jawad, ya isa haka saukwancin, wata bahamagiyar mara lafiya za ka duba min," Mamman ya ce. Jawad ya murmushi kana ya ce, "Alright, tana ina?" Sai a lokacin ma da Jawad yake tambayarsa ya tuna ya bar ta a mota. Miƙa masa key ɗin motar ya yi kana ya ce, "Please saka wasu 'yan uwanta mata su shigo da ita." Jawad kam sanin halin Mamman ya sa bai wani furta cancel ba, illa kawai amsar key ɗin ya yi yana mai fita daga ofis ɗin. Wasu nurse ya yi wa magana tare da ba su key ɗin akan su je su shigo da ita. Ko da suka iske motar Ramlat har ta gaji da kukan da take yi na azabar ƙafar ta soma bacci. Jin motsin mutum wajenta ya sa ta buɗe idanuwanta. Ganinsu ya sanya ta gyara zamanta cikin motar. "Za mu wuce da ke ne ciki bisa umarnin likita." Wata kam ma ba zai iya ɗaukar ta ba shi ne zai sanya wasu kinkimarta, ta ce cikin zuciyarta. Zuro ƙafarta ta yi a hankali tare da ƙoƙarin miƙewa. Da sauri ta koma ta zauna da fas. Saboda zugin da ƙafar ta mata. "Ba zan iya tafiya ba wallahi," ta ce a hankali. Ɗaya daga cikinsu ce ta ce, "Kin ga ki je ki turo gado sai mu ɗauke ta a nan. Gaskiya na ga ƙafar ta kumbura sosai." "Ok," ɗayar ta ce tana mai komawa ciki. Ita kam ɗayar sai faman sannu take jera ma Ramlat a kan gadon mara lafiya. Suka miƙa Ramlat zuwa ɗakin duba marasa lafiya. Ɗaya daga cikinsu ce ta wuce ta sanar da Dr. Jawad sun kai ta. Jin hakan ya sanya shi miƙewa zuwa ɗakin duba ta ya fara ƙoƙarin yi. Take ya gano karaya ce ba targaɗe ba. Nan ya shiga ƙoƙarin gyara mata. Ramlat kuwa tun tana ɗaurewa har ta fara fidda kukan azaba. Cikin sa'a 3 aka kammala komai. Ɗakin hutu aka wuce da ita don tana buƙatar hutawa. Ko da ya koma ofis ɗin nashi bai tarar da Mamman ba ciki. Shi ma hakan bai wani ɗaga masa hankali ba don ya jima da sabawa da kowane iri hali na Mamman. Ammi sai faman safa da marwa take yi a tsakar gidan falon cikin gidan, hankalinta duk a tashe na rashin sanin halin da Ramlat ke ciki. Ta kira Mamman ya fi sau nawa amma wayar shi ta ƙi shiga, not reachable. Anty Rahama ce ta fito daga ɗakinta jikinta sanye da kayan asibitinsa alama fita za ta yi. Ƙarasowa ta yi inda Ammi take kafin ta ce, "Ammi, lafiya kuwa? Me ke faruwa?" Duka ta jero mata tambaya lokaci ɗaya. Ammi ta janya guntun tsaki kafin ta ce, "Yau ina fa lafiya.
Tun ɗazu suka fita ba su dawo ba. Anty Rahama da ta gaza gane zancen Ammi ta ce, "Ammi, su waye ba su dawo ba? Abi ne ya ce zai dawo?" Ammi ta tsaida tafiyar da take yi ta kalli Anty Rahama kafin ta ce, "Rahama ce ba lafiya, na sa yayanku ya kai ta asibiti, har yanzu ba su dawo ba. Na kira wayar shi ta ƙi shiga, lafiya? Hankali na sam ya gaza kwanciya." Anty Rahama ta bayyana mamakinta a fili jin cewa wai Rahama ce ba lafiya. To da yaushe kuma ta soma rashin lafiya, ko kuma ta soma rashin lafiyan ƙarya ne don kare kai? Ta tambayi kanta da kanta. Ta kalli Ammi kana ta ce, "To Ammi, bari na kira shi mu ji ko ni zan same shi." "Yauwa, maza ki kira mini shi," Ammi ta ce tana mai zaman kan kujera. Anty Rahama ta sanya hannunta cikin jaka ta zaro wayarta ta shiga latsa kiran wayan yayan nasu. Cikin hukuncin Allah wayar ta shiga. Har ta katse ba a ɗaga ba, sai da ta kuma kira tana kan hanyar yankewa sannan aka ɗaga. "Yauwa, ga shi ma an ɗaga Ammi," Anty Rahama ta faɗa tana mai miƙa wa Ammi wayar. Amsa ta yi tare da karawa a kunne cikin faɗa-faɗa ta ce, "Me ake ciki ne baka sanar da ni ba?" Daga ɗaya ɓangaren wanda Dr. Jawad ne ya ɗaga ya ce, "Ammi, an yini lafiya? Baya nan, ya bar wayar a ofis ɗina." Ammi ta ɗan rage fushin nata kana ta ce, "Lafiya lau Jawad, ina 'yata? Wani hali take ciki?" Jawad ya ɗan muskuta zaman nasa kan kujera da yake zaune ya ce, "Tana lafiya lau Ammi, sai dai za mu riƙe ta har na tsawon sati guda. Ta sami karaya ne a ƙafar tata, yanzu dai an ɗora ta kuma yanzu haka ma tana ɗakin hutu." "Me kake cewa? 'Yar tawa ce ta karye? Garin yaya? To ga ni nan zuwa," Ammi ta ce tana katse kiran nasa. Jawad kam ya san yadda take ririta 'yar tata, hakan ya sa kawai ya yi murmushi. Ammi kam kallon Anty Rahama ta yi kana ta ce, "Maza mu je, ajiye ni a asibitin yayanku." Anty Rahama ta nisa kana ta ce, "Ammi, lafiya kuwa? Me ke faruwa? Bari na ɗauko mayafina, ko ma menene in mun ji kya ji," Ammi ta ce tana mai wucewa ɗakinta kai tsaye. Ba tare da ta jira cewar Anty Rahama ba. Anty Rahama kuwa mamaki take ta yi akan maganar da Ammi ta ce. Tana nan tsaye Ammi ta fito, "Mu je ko?" Ammi ta ce. Gaba Anty Rahama ta yi cikin zuciya tana daɗa saƙa mata me ya sami Ramlat ɗin. Kai tsaye wajen motarta ta wuce tare da buɗewa Ammi gidan baya. Ammi ta shiga, ita ma ta shiga ta ja motar. Daidai wajen Baba suka tsaya. Ammi ta ce, "Baba, ka kula da gida don ba kowa sai Saudat a ciki. Zan je asibiti, autata ba lafiya." Baba ya ce, "To Hajiya, Allah ya kiyaye hanya ya ba ta lafiya." Da amin su Ammi suka amsa. Shi kan Baba shi ma mamaki yake yi akan rashin lafiyar da aka ce Ramlat tana yi. Yini ɗaya me ya faru da ita? Asibiti. Sai bayan minti 15 Mamman ya dawo ofis ɗin nasa. Ko da ya shigo bai wani tsaya tambayar ba'asin menene matsalar ba. Illa kawai faɗan da ya yi, "Ina take? Ka sallame ta mu wuce." Dr. Jawad ya ja tsaki kafin ya ce, "Ammi ta kirawo kuma na amsa, na sanar da ita halin da ake ciki saboda mun bawa Ramlat gado don tana buƙatar hutu, domin kuwa karaya ce a ƙafar tata." Mamman ya yatsuna fuska tare da faɗin, "And so what? Malam, ka sallame ta mu wuce, ni ina da abin yi." Jawad ya maka masa harara kana ya ce, "Lallai ba shakka yau na kuma tabbatarwa ba ka da imani. To sai dai ka fasa yin koma menene, kuma na tabbatar Ammi tana nan tafe." Mamman ya ja dogon tsaki, "Shashashan banza kawai, kai me yasa ba ka da aikin yi ne sai munafurci?" Jawad ya ce, "Oho, koma menene dai na faɗa, ka iya tafiya." Bai tanka masa ba ya ja kujera ya zauna tare da zaro wayarsa ya soma lallatsa ta. Shi ma Jawad ganin hakan ya sa ya ci gaba da abin da yake yi. A zare ni'imar da Allah ke sanyawa hankalin al'ummarsa ita kaɗai ta ishi kowa hisabi. Sassanniyar iskar da ke kaɗawa haɗin da sanyin da ke busawa ya sanya ta tattara komatsan nata zuwa ɗakin nata. Baba Hadiza kenan, tsohuwa mai ran ƙarfe dashen Allah. "Ahmad, Ahmad, wai ina ka shiga ne?" Ta soma ƙwalawa mai sunan kira tare da tambayarsa. Don masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka.
Wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Mun gode.